Asalin maganin gargajiya a ƙasar Hausa. Maganin gargajiya abu ne da yake da dogon tarihi a dukkan kusan faɗin duniya. A Afirka, a nan yankin ƙasar Hausa ma haka abin yake. Babu haƙiƙanin lokacin da aka fara gano magani. Maganin dai ya samo asalin sunansa ne ta wannan hanya ta gwaji. Wato jama'a suka fara cewa magani. To da haka ne ya samu wannan suna, kuma daga baya ake kiransa magani.
Ni dai sunana Muhammadu Sabi'u, amma ana man laƙani Shalto, saboda sadda muka yi gwagwarmaya irin ta wa'azi. To nike cewa wa'annan kai in mutum zai ce ɗan kai kai ɗan ƙaramin ƙwari ne, ga ma manyan ƙwari, mu ne maganin ƙwari. Sai aka ce to ko kai ne Shalto, to daga nan aka samu Shalton kenan. To mu asalin samun sa ne ba gadon su ne ba, amma su a ɓangaren su dama na gargajiya na gado ne. To ni dai Allah ya sa ni ba gadon su ne. Haka ne Allah ya taimaka mana dai, kuma ba wani na biyu ya koya mana ba. Ka san abin kawai na Allah ne, shi ne ka ji kawai abin da aka yi. To shi dai maganin gargajiya kamar yadda aka ce mai gargajiyan sananne ne dama shi, kuma tun da da can. To lokaci ne ya zo Turawa suka zo, abubuwa da ya caccanza. To shi kan maganin gargajiya shi ne magani, in dai zai zama maganin ne to shi ne maganin. Amma matsala a ce ba shi ba ne, cuta daban maganin daban, shi ne matsalarsa. Kuma yana da kyau a masa ƙa'ida, ga ƙa'idar da za a sha, ga lokacin da za a sha. Shi ne magani kenan. Ba za a ba kawai ka je ka sha bayan da kake so, ko kuma a ce in ka sha ka gaji kawai ka bari. A'a.
Kuma sannan wayannan magunguna da muke tare da su wanda kuke gani a baya nan, ba wai shi kenan ba, wannan a kaman ka tsoma allura ne a cikin ruwa ka fitar da ita. Kaman haka ne albarkacin da abin da Allah ya albarkace ni da shi, da sanin wannan itatuwa da saki-saki da saiwa duk gabaki ɗaya.
Gaskiya ne, ni ne Alhaji Ibrahim Arab ɗan Sokoto mai maganin gargajiya. Asalin maganin gargajiya, ai shi maganin gargajiya magani ne da aka samo tushensa ta sanadiyyar samun wasu cututtuka da suke damun al'umma, wanda ake yin su, wanda bai zama lalle ba a samu haɓaka a ƙasashenmu da za a mai da su kamar na Bature ba. Sai muka kira su da magani na gargajiya, wanda wasu ciwon dole sai an biyo ta gargajiya an yi amfani da su, wanda shi ne asalin magungunan da iyaye da kakanni suke amfani da shi kuma ake samun waraka a kansu. Asali waɗannan su ne ma iya kiransu gargajiya. Shi magani na gargajiya da kake gani, akwai ƙa'idodin lalurar da take sa mutum idan mai maganin gargajiya ne ya saurari mutum. Akwai lalurorin da za su zo wanda su ne na gargajiya, akwai lalurorin da za su zo ba na gargajiya ba ne ba, wannan na asibiti ne. Wannan ya danganci harka ta fasaha wanda za ka je wanda sai ka danganci likitoci. Kamar misali yanzu mu ɗauka, idan ka ɗauko ciwo na basir, ka ga su asibiti suna yanke shi ne ko su baka tablet wanda zai narkar da shi. Kuma mu Allah ya ba mu sani na saiwa na itatuwa da za mu haɗa ka sha, ko da ya yi tsiro ko ta kashinka na zuba, ka ga lokaci guda kana shan magungunanmu su daina zuba. Mu ɗauko maganar sanyi, ka ga sanyi akwai magani da za a baka a asibiti wanda zai iya dakatar da wannan sanyin a jikinka, amma mu muna da magani wanda za ka sha shi kuma ka fitsarar, ka ji kuma wannan sanyin abin da ke damunka dangane da sanyin nan Allah ya raba ka da shi. Ka ga wannan ma wasu ƙa'idoji ne na amfani da maganin gargajiya. Misali in ɗauka yanzu, ka ga mai maganin gargajiya ba za ka kawo min mace mai ciki ba yanzu in ce zan ba ta magani. Ka ga saboda ba ɓangarena ba ne ba, ko ba haka ba ne ba, amma ɓangaren da ya shafi basir, sanyi, wajen wani guri ya dinga damun mutum, wanda ko wajen kasa tashi ko wani ciwo na jiki, wanda shi sanyi ka san yakan tattare guri guda ya riƙe wa mutum wasu jijiyoyi.
Wanda idan ka je asibiti ma su kansu likitoci su ta baka magani, su ta baka magani, su ga sun kasa baka, ka kasa warkewa. Dole mu ne nan itatuwa ne waɗanda su ne wannan lalurar da take jikinka ba ta buƙatar ganin wannan itatuwar, ba ta buƙatar ta ji ƙanshin wannan lalurar da take tare da kai. Mu kuma Allah ya ba mu sani akan waɗannan itatuwa, za mu je mu ciro su, mu dafa su, mu sarrafa su, na daka ne mu daka, mu baka mu ce ka sha su ko da koko ko da ruwan shayi, mu baka ƙa'ida yadda za ka sha wannan maganin saboda ka samu sauƙi a tare da kai.
Wasu magungunan sun samu ne ta kan dabbobi na gida da ake kiwonsu, domin mutanen wancan lokacin sukan yi la'akari da tsirran da dabbobin suke ci domin gano sababbin magunguna. Idan dabba ta ci wani tsiro, sai sukan lura su nazarci yanayin kashin dabbar. Galibi idan tsiro ko ganye na bishiya da dabbar ta ci, idan ya sakar mata da ciki, to sai su fuskanci amfaninsa. Sai a baiwa wanda cikinsa ya ɗaure har ya kasa yin bayan gida, sai ya samu waraka. Idan kuma mutum ya tsure da gudawa, to sai a bashi maganin ɗaura ciki, wanda shi ma aka fuskanta ta kan dabbobi a hakan.
Da farko dai sunana Nura Isiyaku, ana kirana da Mai Maciji, kasuwar Kurmi Makwarari. Yawwa, kayayyakinmu tabbas wasu suna da wuyar samu, wasu kuma wuyarsu neman inda za ka je ka samu shine aiki. Wani kuma za ka je nema neman kintace za ka yi kawai, baka san ina ne za ka je ka samu ba, sai dai ka bi hanya kawai. Wani abu inda ka gan shi to sai nan gaba kuma an tashi nema sai ka tafi gurin neman sa. Yawwa, yanzu ka ga kamar irin wannan, a wajen ƙasar Sokoto ake zuwa da shi. Shi kuma yana maganin, ana kiransa sakanka, tuntuɓen harshe. Ana maganin haƙori zuwa ciwon ƙuraje haka na baki. Yawwa, akwai kaga kamar irin wannan, shi ma kaga sai an yi nisa, sai ya shiga ƙasar Kaduna, a cikin dajijjikansu mukan samo shi, ana kiransa farin maƙarho. Yawwa, yana maganin jini. Yawwa, akwai irin su wannan tsintsiyan maza, ita ce wacce ita ma tana da ɗan nisa sosai, sai ka yi irin wajen su Bauchi ɗin nan, nan za ka je ka samo ta. Ita kuma ana magani irin na maza da ita. Yawwa, akwai kamar wannan sanya, yanzu wannan karan ma ta Nijar aka kawo mana. Tamu ta Kano ta ƙare. Tamu ta Kano ta ƙare, sai irin kayan Nijar yanzu zuwa su wajen ƙasar kudu ɗin nan, nan mukan zuwa muna nemo wasu. Wani ka kwana neman sa, wani kuma a wuni za ka dawo, wani ma ya ka kwana 2 kuma ka je baka samo ba, sai dai ka ji labarin akwai a guri kaza kuma ka kuma komawa wajen don dai ka samu. Yawwa, to wani shine wahalarsa, inda ka saba samu ka je ka tarar babu, sai dai ka yi gaba. Yawwa, ita kuma tana maganin miyagu wannan, zuwa sanyi na ka haka. Ana shaƙa ta ma don samun ciwon kai, ana samun sauƙinsa. Zuwa amosani na ka, ana samun sauƙinsa.
Sunana Alhaji Muhammadu Kabiru, ɗan Fulani, amma mafi yawancin jama'a sukan kira ni da Baba Fulani. Kuma ina zaune ne a nan cikin garin Kano, a unguwar Gama Fulani da aka sani a nan cikin birnin Kano. Maganin gargajiya itatuwa ne da saiwoyi masu matuƙar mahimmanci ga rayuwar bil'adama da dabbobi. Daga nan ne wato aka sami fasahar harhaɗa wato su magungunan gargajiya ɗin, wanda kuma har izuwa yanzu mu mutane da shi muke amfani tun kaka da kakanni. Alhamdulillahi, a kullum muna kira ga al'umma wato su ci gaba da amfani da kuma bunƙasa magungunan gargajiya. Hakanan kuma su karɓi magungunan nan daga wajen ƙwararru, saboda abin da muka tabbatar, Misali, a nan ƙasa Najeriya, ko kai Bahaushe ne, ko kai Bayarabe ne, ko kai Inyamuri ne, aƙalla ka gaji magungunan gargajiya tun kafin zuwan Turawa. Da shi iyayenmu Hausawa da ɓangaren Yarbawa da ɓangaren Inyamurai, dukkaninsu a asalinmu muna da magunguna, sai dai kowannenmu akwai hanyoyin haɗa su. Saboda haka magungunan gargajiya yana da muhimmanci. Kamar misali, ni kaina yanzu da na zo wannan biki da ake yi yanzu, iya ɓangaren ɗa namiji kawai na kawo, wanda ba kowane ɓangare nake yi ba. Amma bai kyautu a ce ka je mai magani ya ɗauko magani kala ɗaya ya ce ma yana maganin cuta kala 20 ba. Wannan shi ne ya fita daga cikin tsari.
Maganin gargajiya ya karkasu kaso da dama, kamar yadda bayani ya gabata a sama na wasu daga ciki, kamar tsirrai da ganyayen bishiya. To haƙiƙa har ma da sassaƙe-sassaƙen bishiyar da ma wasu hanyoyi daban da ba waɗannan ba. A magungunan akwai kamar su sassaƙen marke da sassaƙen mangwaro da sassaƙen ɗinya da dai sauransu. Saiwa ma wata jigo ce cikin magungunan gargajiya da ake amfani da ita ta hanyar jiƙawa domin sha.
Kamar wannan, ko kai za ka sa a randar gidanka, wannan ƙanshi gare. Ruwan ma in ka sha, sai ka so ka dawo gidanka kuma tadda ruwan ka sha. Yana da ƙanshi da daɗi a baki. Yawwa, yana magani ne sosai wannan. Yawwa. Akwai kamar yadda na ce ma, wannan na maganin jini, ana haɗa shi da wannan zuwa su kamar wannan gauɗe, shi ma kaga wannan ƙasa Abuja ake samun gauɗe. Shi kuma ana haɗa su da wannan, yana taimakawa da kuzari na ɗa namiji da kuma ƙarin lafiya wajen jini da mataccen jini ma. Inda mataccen jini kana shan waɗannan, Allah da zai tashi. Yawwa. Kamar ita wannan, shi ma kaga maganin sanyi ne, ana kiransa da malmo, ana samo shi a can kusa da inda ruwa ya fi yawa da sauran inda suke da dam dam haka, saboda shi baya fitowa sai a kusa da ruwa. Saiwoyinsa in sun fito dama cikin ruwa suke shiga, shine malmo. Kamar wannan ƙwanariya, a ganta ita wannan ma, kamar da da muke zuwa daji akan samu matsala irin ta maciji, in yayi cizo ana daka wannan ana shanta saboda wannan dafin nasa. Sannan wasu kuma mai ƙarfin jini yana sha a maganin shawara. Yawwa, kuma in dai za ka sha wannan sai ka yi amai. Eh, ko ka ci abinci ko baka ci abinci ba, in dai ka sha sai ka yi amai. Yawwa.
Sunana Hajiya Jummai, daga Oyo na zo. Na zo daga Oyo akan maganin gargajiya. Maganin gargajiya irin itatuwa su irin ganye haka dai shi muke haɗawa, kuma Allah shi ne mai bada iko, kuma alhamdulillah in aka yi hakan yana yi yadda muke so. Irin cutukan kaga yanzu irin kamar su bacteria ɗin nan, irin su abubuwa dai suna da yawa dai. Abubuwa dai suna da yawa da irin magani a dinga cin abu zaƙi da yawa, menene ɗin nan duk yana ko ƙaiƙayi haka, ko irin ciwon baya, ciwon cikin, ciwon ƙafa, ciwon cikin jijiya, ko na gaba ko ƙaiƙayin gaba, so ko faɗuwan gaba, everything dai.
To, ni dai na farko na asama, cutan asama, sai na biyun su wanda suke tare da shi olsa, sannan kuma sai sikila, insha Allah. Kamar yawan amfani da su, ai yana ƙaruwa, ai yanzu yake ƙaruwa sosai saboda mutane sun gane. Su kan shi likitan ma zai ce maka kawai ka je ka nemi maganin gargajiya da kansa ma. Ni na wannan aka kawo aka ce likita ya ce a je a nema. Kuma in Allah ya so, da an ba da maganin sai Allah ya kawo waraka. Amma ya kamata kahin kai ka ba da magani, ka san ciwon tukun, ka san me ya kawo ciwon. Ba kawai ka zo ka ce duka mutane magani, a'a, meye wannan ciwon? In an baka mai ciwo za ka iya gano ciwon shi kuma ka san me ya kawo ciwon.
To, don saboda haka waɗannan itatuwa kuma da kake ganin su, Allah ya kawo mu lokacin da mun riga Maza da mata sun fahimci cewa wannan itatuwa su ne yanzu suke taimakawa al'umma domin samun lafiyan jikinsu. A ko da yake mu ɗin nan ma a halin da ake ciki yanzu, wannan itatuwa na gargajiyan nan, saboda Allah ne ya kawo mu zamani na canje-canjen abubuwa, kamar yadda Turawa suke sarrafa nasu, sukan ɓoye ɗacinsa ciki. To mu namu akwai wanda masu ɗacin suna fitowa fili, akwai kuma wanda ba sa fitowa fili. To amma yanzu muna ta ƙoƙari cikin ikon Allah, mu ma basiran ya zo mana, muna so mu mai da mu namu irin na zamanin da Allah ya kawo mu. Don ba wani ba ne, Allah ne ya kawo zamanin da a yi canje-canjen waɗannan abubuwa duka. Mu ma muna nan muna ta ƙoƙari mu ga mun canja. Kuma ina kira ga shugabanni na ƙasa, ina kira maza da mata a yi ƙoƙari a tashi a ɗau wannan itatuwa da muke bayarwa da sake-sake da furanyen nan.
To, kamar wannan kuma kaga shi ma maganin sanyi ne, shi ne ake kiransa saiwar burgu. Shi ma kaga yana maganin sanyi, mata kuma suna amfani da shi a irin ɓangaren su suma. Yauwa, kai kuma namiji za ka iya amfani da shi da kamar wannan saiwar malmo ɗin nan. Ana neman malmo a sami kamar su saiwar zogale, saiwar bini da zugu, ana haɗa su a sha, musamman sanyi irin na mata wanda za ka ga yana fitar da farin ruwa ko mai sa ƙaiƙayin jiki ko kuma mai sa ƙuraje ƙanana masu ruwa, duk da sauransu ana samu, ana sha saboda a samu lafiya. Yawwa. Kaga kamar ma wannan ɗin ko bushewa ba ta yi ba, ita ma daga Nijar aka zo da ita. Yanzu ka je ka nemo wannan, a wuni 2 ba ka samo kamar wannan ba. A wuni 2 ba ka samo kamar wannan saboda wahalarta. Ba za ta fito gurin ƙasa ba, ba ta fito a tsauni ba, sai ta fito cikin duwatsu. In ka sa gatari zai lanƙwashe, in ka sa abin cakawa haka kamar kwalaba, tunda ba a yawo da diga saboda nauyinta, duk abin da ka sa mai tsini wajen fitarta ma aiki ne. In ka tono, ka tono, sai ka tono kamar haka sai ta gutsire. To ragowar ya za ka yi mata, ta shiga kuma dutse. Yawwa, to ita ma tana da wuya sosai da sosai. Yanzu wannan ma daga Nijar aka kawo ta.
Eh, shi maganin gargajiya idan ka zo, shi magani ne da idan mutum ya yi amfani da shi, in ka yi amfani da maganin gargajiya, ba wai baka za a yi ba don ka dawo gobe. Shi maganin gargajiya magani ne da idan har ka zo da lalurar da mai maganin gargajiya ya ce zai baka magani, in Allah ya yarda za ka rabu da wannan ciwon ne, ba wai wannan ciwon still dai yana tare da kai ba. Za a baka magani ne wanda za ka rabu da shi gabaki ɗaya, ka fitsarar ka sha ya kashe ma na ciki. Akwai kuma na sha a ruwa wanda zai ba da dama ya wanko jini, ya wanko hatta wanda ka sha na cikinka, ka fitsarar da shi gabaki ɗaya ya fita ta jikinka. Wannan shi ne.
Alhamdulillahi, na farko dai zai haɗa ka da mutane waɗanda ka sani da waɗanda ba ka tsammanin ma za ku yi mu'amala da su akan wannan sana'a. Za ka san su, kun yi mu'amala da su akan shi sana'a magungunan gargajiya. Sannan kuma yakan sa ka tafiye-tafiye daga cikin Najeriya har ma ƙasashen waje, wanda yake kuma tafiya mabuɗin ilimi ne. Alhamdulillahi, mukan kewaya jihohi da dama a ƙasar nan da ma wasu ƙasashe na Afirka ta Yamma, wanda wannan wani wato ci gaba ne ko kuma wani hoɓɓasa ne sana'a take ba mu, wanda in kuma ɓangaren rufin asiri ne, alhamdulillahi, nan ma ba baya ba. Sai dai ita sana'ar maganin gargajiya ba sana'a ba ce da za ka yi ta wai domin ka samu arziki ko don ka kuɗi. Sana'a ce za ka yi ta domin ka taimaka wa al'umma, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da mai ƙarfi da mara ƙarfi.
Magungunan gargajiya suna tafiya da zamani domin a da can masu maganin sukan yi amfani da abin da suka nazarta daga mara lafiya. To amma a yanzu sukan shawarci mutum da ya je asibiti domin gwaji ta hanyar na'ura. Kuma sukan yi amfani da wannan bayanin na likita domin bayar da magani. A baya-bayan nan kuma likafa ta ci gaba domin masu maganin gargajiyar a yanzu sukan yi amfani da kyakkyawan gwaje-gwaje na zamani domin gano ainihin cuta A jikin ɗan adam, su kuma bayar da shawarwarin da suka kamata. Magungunan gargajiya a yanzu sun samu wasu tagomashi na fasalta su ta hanyar fasahar zamani wajen sauya musu launi zuwa ƙwayoyi kamar na asibiti, tare da sanya su cikin kwalaye ɗauke da bayanan yadda za a yi amfani da su.
Su shi wannan shine dandana, ana ce mai dandana, ana ce mai farfetsi. Shi kuma kaman an haifi yaro yana ƙarancin kashi, shi ake dafawa sai ya ringa kashin. Duk wannan abin da ke cikinsa kuma zai kasayar da shi don ya samu masu kyau ya zauna a cikinsa. Shi kamar wannan shine na gaya ma ana haɗa shi da wannan da su kashin tunku da su kashin kura ake haɗa na maganin turare kenan. Shine ɓangaren mafarke-mafarke. Yawwa. Kamar ita wannan dama na gaya ma tun a baya, tsintsiyan maza ita ce ake haɗa magunguna na maza da ita, ɓangaren maza kenan kawai.
Eh, mafi akasarin matsalolin sana'ar daga masu amfani da magungunan ne, wato wajen rashin bin dokar shan magungunan da kuma kasa fahimtar cewa Allah ya kawo mu zamani yadda ka san kowane magani yana da ƙa'ida, haka shi ma maganin gargajiya a yanzu a zamanance yana da ƙa'ida na amfani da shi da kuma ƙa'ida na yadda za ka sha shi, wato ka sami biyan buƙata. Wannan babban matsala ne.
Ra'ayina game da wannan, game da wanda suke amfani da shi ainihin maganin gargajiya, shi maganin gargajiya magani ne ka san mutane akan ba su, wasu sun san ƙa'ida, wasu ba su san ƙa'ida ba. Ka fuskance ni? Komai da ka gani, misali ka ga ko magani na bature zai baka ƙa'ida yadda za ka yi amfani da shi. Ka fuskance ni? Idan ka je kai mai amfani da wannan abun ba ka yi amfani da shi akan yadda aka gaya ma ba, sai ka ga ka samu matsala. Ko ba haka ba ne ba? Ka san yadda rayuwa take, wani zai zo bai zama lalle ka wa wannan bayani ba, idan ya yi gaba bayanin nan na cikin ƙwaƙwalwarsa. Wannan shi ne yake kawo wasu matsaloli da rashin fahimta na mutane. Amma idan mutum har aka gaya mai ga yadda zai amfani da magani, bi'iznillahi in dai ya yi amfani da maganin nan, Allah shi yake ba da lafiya, bi'iznillahi in dai ya bayar ya yi amfani da maganin nan kamar yadda aka gaya mai, zai samu waraka akan yadda aka ba shi wannan magani.
Eh to, ita sana'a ta maganin gargajiya ma ai ba wanda ya kai rufin asirinta. Saboda itace ne na Allah ne kawai a daji suke. Ka sassaƙo wancan, ka ciro wancan, ka haɗa ka bayar. Amma kuma ya zama mutum in zai yi, ya yi don Allah, abun da za ka sha ne a gidanka shi za ka saida ma wani. To shi ne za ka ga buɗinsa. Wanda kai in ciwo ya same ka shi za ka sha, to shi ne za ka saida ma wani. Kuma kai ka tabbata yana yi, ba labari ba. Ka tabbatar da maganin nan yana yi, to shi ne za ka samu ci gaba. Yauwa, insha Allah.
Magungunan gargajiya suna da tasiri sosai ta fuskar samun waraka daga ciwuka. Amma abin takaici ne a ce mun bar su kara zube ba tare da faɗaɗa bincike da nazari ta hanyar shigo da kimiyya ta fasaha wajen inganta harkar ta yadda za ta tafi daidai da zamani ba. Kira ga matasa a nan shine da su rungumi magungunan gargajiya domin ɗaukaka darajarsu a idon duniya.